Tamu ta Al'amin Sokoto TV da Gidan Mu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. A barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Tattauna shiri ne da kan tattauna kan muhimman batutuwa, mukan gayyato kuma muhimman mutane su yi fashin baki kuma su yi sharhi. Kamar yadda kuke gani dai, babu tambaya, muna tare da Alhaji Hali Custom Sokoto. Kuma wannan gayyata ce tashi ta kai ne. Alhaji Hali, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Gashi yau ina zaune ka ce in taso in taho.
Gaskiya ne.
So duk lokacin da kuma ka ce in zo, na san akwai magana.
Akwai magana ƙwarai.
Hili naka ne. Mi wani sako hake so ka aika ma 'yan kallo? Mi hake so ka faɗi yau kuma?
Wato abin da ya sa na gayyato ka. Jiya ni kallon wani bidiyo na sha'ani wanda ya shafi wanga namu na harkoki na dambe. To sai na ga kurakurai ciki. To duk daga wanga tahiya ta mu ga wanga gidan kuma da muke ciki, inda bai mutum an kasan ya samu kurara, to ba a yi mai tsauri, ana gwada mai shi gyara. Kuma in za ka yi sharhi, kuma za ka yi sharhi mai ma'ana.
Masha Allah.
To shi yasa ni ko shi zan yi sharhi, zan yi mai ma'ana. Kuma ba ina son a ɗauka zan yi wanga sharhi ba don cin mutunci ko kuma don ga inda nake da ra'ayi ina son in gwada bambanci, a'a. To sharhi na na yau mai ma'ana na.
To, ni a sharhin ka na yau?
Jiya na yi kallon wata shugaban Gurmaɗa. Sanata Tawa.
Sanata Tawa, to.
Ta yi umumuwa, ta faɗi abin da ya mata daɗi, kuma ta faɗi wani abu wanda bata san shi ba. Saboda ta ce ita bata ma san abin da azzaluncin dambe ba sai da an ka raba Gurmaɗa da Jamus. Kaga ba ta da wanga labari. Duk wanda ya sani ya san Jamus su a damben arewa. Babu labarin Gurmaɗa ga damben arewa. Saboda Gurmaɗa kowa san su ya san su cikin jihar Sokoto. Amma yau da inda an ka hito zuwa yau, to inda aka dambe, idan an hita za ka ji an ce raba gardama. Saboda in ba ta sani ba, ta sani yanzu, in ji ni Alhaji Hali Kwastan. Kisgadi inda take magana gidan dambe. Mun sha arewa su zo dambe a yi kisa, ɗan Gurmaɗa ya kashe ɗan kudu. A faɗa mai bai isa ya kewaya ba. Amma in ɗan sai na nan ko ɗan kallo bai isa ya ce ba a kewaya ba. Shi yasa ko ba a kewayawa da mutum, duk inda aka dambe, in dai arewa ta yi nasara, ko ɗan Jamus ko ɗan Gurmaɗa, to ɗan sai na ishirin sai an kewaya da kai. Don haka shi yasa an ka ce mai na Ali ga dambe ga farin jini ga tashin hankali kamar Fir'auna. Duk abin da ba a yi in an hita ga dambe, ɗan sayin na an gaba gare shi. Kowace jiha inda ake zuwa, wanda Gurmaɗa in bata sani ba, 'yan damben gida ne. Ba su hita ko ina sai tare da gurbin su ɗan sayin na. Ina so in misalta mata in bata sani ba, yanzu ta sani cewa ko damben ɗan sayin da Jafaru wanda an kai, in bata sani ba, ba damben ɗan sayin na ba, sai damben ya yi. Domin Jafaru ya kama Takala ya dambe, ya yi ta kama shi, hannu yake sawa ya mai dawo dawo, Takala ya ce bai dambe da shi.
Wannan gaskiya ne.
Ba ɗan sayin da Jafaru ya kama ba. Jafaru bai rashin ɗa'a ta kama ɗan sayin na ba. Da wancan da sun kai an ka haɗa su Kaduna Stadium, dambe na an kai wannan na gasa. Takarda ta an ka ɗauko baka cewa ba ka yi.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba rashin ɗa'a kama ɗan sayin da Jafaru ya yi ba. Amma saboda renawa yasa ya kama jan Takala ya dambe har ya kai mai dawo dawo. Takala ya ce bai, ɗan sai ne yana tsugunne. Rayuwa ta taɓace domin Jahor ya ce an taka dambe bai kallon gabas, shi kuma Takala ya ce bai. Dan sai da rai ne ɓace ce ba gabas ba, da gabas da kudu da arewa da yamma, in ko ina an bai kallo, Takala ya ja shi ai da shi.
Wannan gaskiya ne.
Dan sai ne ya hito ya sadare kuma ya buge Jahor.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ɗan dambe kowane na bai taɓa shigowa ko an ka haɗu Lagos ko makamancin wannan, kaji ya kai walakanci ga Jamus ba, sai dai Gurmaɗa.
Sai dai Gurmaɗa.
Sai dai Gurmaɗa. Kuma ni nan an yi gabana.
Muna Mahotar Daji, Ado Bauchi, Bala Yaro, Ali Mai Maciji, Kanji Mama da Ƙodago sun ka taho gidan dambe. Ado Bauchi ya kama Ruwan Gurma da dambe, Ruwa ce wallahi bai yi. Gabana. Haka ya sa hannu ya nune Ruwa ya ɓace shi. Ruwa ya ce bai, sai da ya kai ya sa hannu ya daki Ruwa gabana. Marigayi Allah shi mishi rahama, Dogo Mai Dogon Damce. Ya ce wallahi ba a yi musu wanga wulaƙanci, sun ka ɗauko itace da yuƙaƙe. An ka wace zana, duk wanda ya zo wannan dambe Mahotar Daji ya san ai haka bayan an ƙare damben ko ya wanga abin ya faru Mahotar Daji. Kaga cikin raini kenan. Har yanzu dai Gurmaɗa a ƙasa.
Kwarai da gaske.
Kuma abu na uku, ko ɗan kallon da bai taɓa kallon dambe ba, in za a buga za ka ji ya ce Jamus ba ta ƙasa. Domin wa? Domin Ɗan Sanyin Na. In baka san shi ba, ka san kiɗin Raba Gardama.
Kwarai da gaske.
Ko ba ka jin daɗin waƙa, kana jin daɗin waƙa Raba Gardama.
Gaskiya ne.
Kuma Ɗan Sanyin Na ko ina yana zuwa ya yi dambe. Jamus ko ina suna zuwa su yi dambe. Kai sa'a musamman Ɗan Tagaye ya taɓa tarewa fiye da wata 2 cikin Birnin Kebbi yake yana fatattakan Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Ya musu wulaƙanci gaba da baya. Abin da ba a zuwa a yi ko cikin Sokoto. In ɗan Gurmaɗa ya yi kisa biyu, to sai a yi musu uku.
Na'am.
Don haka kaga bata sani ba, ba ta da wanga labari.
Kwarai da gaske.
Kuma ai a yanzu ma dambe na Gurmaɗa ma ya lalace, an ƙare matsalar Gurmaɗa.
Missa ka ce haka nan, tunda an ce yanzu adda bana yi ma masu taso?
Wallahi ba su da kowa a amin.
Missa ka ce an ƙare da damben su?
To inda an hakai, sanata tawa ita ai shugaban Gurmaɗa.
Masu hitowa dai su yi magana ga media, ita shugaban masu hitowa. Amma dai su suna da nasu shugabanni, ko ranka ya daɗe, kakka naɗa ta shugabanci.
Ita ka hitowa hilin dambe, ta zo inda ɗan dambe, ta ce gwanina kaza, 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 kaza.
Kwarai da gaske.
Wannan abin ma in baka sani ba, shi ya nuna ma ba ta iyawa. Ko kuma waɗanda a tara ba su ta ba su iyawa.
To.
Ai wanda ya ɗarme ma ɗan dambe gindi, ko ya so ya taimaki ɗan dambe, bai ko ya tuwa yin wannan abin da ta kai. Shina gehe. Yanzu kamar gani, masoyin Jamus nake.
Kwarai da gaske.
Kuma gwargwado ina iya komi don su.
Gaskiya ne.
Amma ban taɓa hitowa ni wani ɗwaɗi ba, ni bugun gaba, ni ce wai Jamus kaza, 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 ba a isa a yi min kaza ba. In ba ta sani ba, dambe baya da alwashi, ba a ci mai alwashi. Kuma wanda an ka haihuwa kana dambe shi zai kashe ka. Kuma cewa duk Gurmaɗa, wai ai ta ɗauko gwanaye ana mi bata sani ba kuma wannan. Ali Zuma ya je Katsina dambe gidan Shata ya kashe Alin Mara. Yau. Gobe bayan ya kashe shi ma ga in waɗa ma. Mutanen gari da kwalabe da yuƙaƙe da addoni an ka ɗauko, duk wanda ya sa an yi haka Huntuwa gidan Shata.
Wannan gaskiya ne, an yi haka gidan.
Sai da 'yan Jamus sun kayo ma Ali Zuma ta ƙasa, an sawo shi mota an fito da shi Sokoto. Ali Zuma ya zo yau Sokoto, kila da ya zo jiya da daddare. Ƙarhe 5 muna hira na bi Ali Mara ya sauka daga gabana da jakka tai.
Ya isko shi nan Sokoto.
Gabana ni tsakanina da Allah na gani. Ya aji jakka tai wurin nesa da ya yi dambe da Ali Zuma uwakka uwakka. Allah dai bai kawo kisa ba. Kaga babu tsoro.
Babu tsoro.
Wanda Ali Mara ga yaron Ɗan Sanyin Na naka haka.
Yaron Mamman Raba Gardama.
Wani na ɗan Gurmaɗa. Ɗan ba ta sani ba wanda in ya kashe, in an kashe shi, sai ya je gida ya dawo. Mun tafi Katsina, mun zo mun yo dambe state. An kashe Ɗan Sanyin Na yau, Taka Lahiya ya kashe shi in ba ta sani ba. Katsina wani state. Gobe ya koma kashe Ɗan Sanyin Na. Jibi Balan Bako shi kama Ɗan Sanyin Na don akwai shirin da sun kai mai. Wani shiri na sun kai mai wanda kullum in zai za a kashe shi. Da Allah harkar ta sai. Ɗan Sanyin Na ya gane wannan abin sai ɗauke kati ya tafi a te Lagos. Ai ba su bi shi Lagos ba.
Ba su bi shi Lagos ba. Tunda asirin nan Katsina yake.
Na an kai shi, kuma bakin gidan dambe an kai shi, kuma magani na an ka barbaɗa gidan dambe. Wato, amin, ko da kuma ba abin mamaki na wajen sanata ta wata wanga abin.
Me yasa?
Domin duk ɗan damben Gurmaɗa wanda ya shahara ko shi awa, ɗan kallo ne ka kashe mai ɗan dambe.
To, haka dai ma NPC ni ji kamar ya ce shi ma ko?
Shi da kai ne ya shaidi haka. Na ƙalubale kuma ya faɗa ma kuma kajiya. Kuma mu an san mun sani. Tun da ɗan damben Gurmaɗa aka bugewa yau. Gobe maimakon ya hito ba da fansa sai a ce bai nan. Sai wai ya koma gida ya shirya.
Sai ya wannan aikin da ya sai ya sake
To yanzu kashin takala wa ɗan sai na Katsina. Gobe ko mu kashe shi. Inda Gurmaɗa na an kawo kisa guda, gobe ba su hitowa damben nan. Wala sai sun dawo gida, sai an shirya.
Sai an shirya ma dambe.
Shi ɗan sai na babu ruwa ne da shirin dambe. Ni ya faɗa mai ce Husaini ma ƙane ne, in ya sallame gidan dambe, dambe zai yi da shi. Ko ya shirya ko bai shirya ba. Don Gurmaɗa sai an shiryo ma a kashe ka. Abinda kowa ya sani na. Kuma 'yan kallon su suna bibiye da 'yan damben su, a ɗauke ka a kai ka wurin wanga mallami, a ɗauke ka a kai ka wurin wanga mallami. Ko sadda ba ta sani ba. Ai suna na irin jaye tun daga mai gidansu Gundumi. 'Yan kallo abokai ne ka kama mai suna kisa. Ai su Garba Mai Adda ka kama mai. So marigayi wa Yawuri Isa Rasha.
Su Alhaji Isa.
Su da ɗan mai Gundumi gindi.
Gaskiya.
Amma wani na ɗan damben Jamus sannan ne da bakin su, su Ɗan Kincimi, su Garban Ɗan Kincimi, su Abu Jirgi, su Lumu, su Shehu Lumu. Wani na an ka ce gashi ita ce wanda yana iya tafi ɗoma Jamus magani ko ina, wani na ya to. Ban ce babu ba, amma dai ya ɓoye. Cikin sirri aka taimako. Na su bayyanan ne na.
Shi Alhaji Bawa Rijau bai taimaka masa da asirai kuɗi da
Ga Bawa Rijau. To ban cewa bai taimaka, ban cewa, amma abin da kasu mutane suna wanda abin da a bayyane. Jinƙai ne da kuɗi da kujerun Makka ne ka bai su a bayyane.
Su a bayyane.
Kuma irin Alhaji Bawa Rijau, Allah shi mai rahama.
Amin ya rabbi.
Mutum na babban mutum wanda ba sai ya hito ya wannan abin gaban 'yan kallo ba. Sai a kira ka a haɗa ka da mutum, iyaka a ce zo ka iskowa ne. An yi ma taimako amma wani bai sani ba.
Gaskiya ne.
To amma yanzu ta tawa ta hito, ita ta yi kullum rubutu ta kawo ɗan damben Gurmaɗa gidan dambe. Ita ta yi aso ma wata 'yan laya ta kawo.
Kuma ita ce da rigima da 'yan dambe cikin hilin dambe.
Kuma da kuma kina rigima da 'yan dambe. Ai shi yasa nace to Gurmaɗa ma wallahi yanzu abin ya lalace, sun koma mata.
Akwai wata magana da ta yi. Waɗanda ka son ka warware mana ka gane ina jarumta take. Ta ce so da yawa 'yan damben Jamus suna gagara. Ita ke zuwa ta ɗauko ɗan dambe, ko kuma tana zaune ɗan damben ta ya taho ya ce mata kwantar da hankalin, kamar misali Bahagon Sanin Kurna da ta kawo, ta ce sai da an kawo Autan Makaɗa. Shin Autan Makaɗa da ya zo ya isko Bahagon Sanin Kurna kusan ya buge kowa da kowa, ya buge Bahagon Sanin Kurna ya zarunta, ko kuma a'a shi da ya daɗe yana buge-buge?
Wanda ya daɗe yana buge-buge. Kai da aka, shi da aka kawo, wanda ta ɗauko ta kawo. Ba ta kawo shi ba?
Ita ta kawo shi.
To kamin ta kawo shi wurin malami nawa ta kai shi? Rubutu nawa ya sha galam? Laya nawa ya turbuɗe?
Kwarai da gaske, nawa ya taho da su?
Laya nawa ya taho da su ga jiki ne? A Aminu. Shi wanga bai tafi gida ba.
Bai san ma abin da ake ciki ba.
Kuma kullum kashewa ya kai. Bai aika gida an ka anso mai rubutu ba, bai aika an ka anso mai laya ba, kuma saboda inda yake, ko tsakani da anso mai laya jidali na. Kila ya an ce sai an ko uku, to ya buge yau, gobe ya buge, jibi ya buge. To an ta an ɗauko mai wani ya kashe shi an zalunci. Mutum guda kashe shi, to shi ko kisa 20 ya yi. Bai ko kamata a yi ɗumi ba, 'yan ga hankali.
Gaskiya ne.
Da wanda ya yi nasara 20 da wanda ya yi nasara guda, me abin daɗi gare?
Wato bai ma wata jarumta ba a ɗauko shi ya buge shi.
Ni wuri na ma an ka bani alƙalanci. Wanda an ka ɗauko ya buge shi, ɗaukaka ma ya ƙara mai.
Na'am.
Domin ɗan dambe ba shi iya gane zarumi na in shi na cikin lokaci, sai an kashe shi kashi mai ciwo. To sannan in kalar dambe 10 ya kai, sai ya ƙara su 10 saman su. Sai shi ƙara kama jiki nai. Amma in kullum kana ta kashewa, kana ta kashewa, kana ta kashewa, akwai abin da aka yi wanda ya yi wannan muni. Don haka ɗauko da ta yi an ka kashe shi, ai babban nasara ta gare mu, ma nasara ta gare mu 'yan Jamus.
To mu duba maganan ma gwani ya daɗe tsaye a sai an ta an ta ɗauko mai 'yan dambe shi su misali, duk da kai ba ɗan Gurmaɗa ba ne, ita ya kamata ta ba an sauka tambaya. Shin su suna da ga lokacin da ka fara kallon dambe zuwa yanzu, suna da wani wanda ya gagara sai an ɗauko ne a sai?
To ni ban san shi ba. Don duk sanda za a taya a ɗauko ga ɗan dambe ko a ɗauko motocin 'yan dambe.
Eh, ɗan Jamus ne.
In an taho ba a cewa Gurmaɗa an ka ɗauko ma ɗan dambe.
Sai dai ɗan Jamus an
Sai dai a ce Jamus, domin sunan Jamus ya rufe sunan Gurmaɗa ma in an bar garin ga.
Na'am.
Kuma su kansu kudun da ka dambe da mu arewa, su ba su kusa abin da a Gurmaɗa ba wallahi. Su dai sun san Jamus ba ta ƙasa. Domin ɗan sayan da sun ka sani da yara ne da makamantan group ɗin ɗan sayan na.
Wannan gaskiya.